Jima kaɗan a yau ne Gwamna Abba Kabir Yusuf zai shiga jam'iyyar APC a hukumance. Tuni shirye-shiryen karɓar gwamnan cikin jam'iyyar ta APC suka kammala a mazaɓarsa da ke unguwar Ɗiso. A wata hira da Premier Radio a daren Lahadi, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Ɗiso, Maje Kabir, ya ce sun shirya tsaf domin karɓar gwamnan, inda zai kasance mutum na farko da za a fara yi wa rajista ƙarƙashin sabon tsarin yin rajista ta yanar gizo a mazaɓar.
Eh, haka ne, tabbas gwamna insha Allah zai karɓi katin jam'iyyarsa kamar yadda aka tsara, kuma dukkan wasu shirye-shirye an kammala, kuma e-registration shine abin da za a yi. Wancan satin da ya gabata, mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya ƙaddamar da e-registration, ma'ana katin jam'iyya wanda za a yi shi online, sannan a yi maka printing a baka katin ka, shine ka zama cikakken ɗan jam'iyya. E-registration ɗin za a yi wa mai girma gwamna kamar yadda ake yi a ko'ina a yanzu a faɗin jihar Kano. Amma mazaɓar mai girma gwamnan jihar Kano da mazaɓar mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba a fara yi ba tukunna. Idan Allah ya kai mu, mai girma gwamnan jihar Kano za a yanka masa kati, sannan za a fara da mazaɓar Ɗiso, amma ragowar mazaɓu na jihar Kano da faɗin jihar Kano duka an fara.
Malam Maje Kabir ya ce an tanadar wa gwamnan lambar rajista ta farko kuma ta musamman, wato 001, kamar yadda shugaban jam'iyyar na jiha Abdullahi Abbas ya yi umarni.
Kuma za a yanka masa katinsa na 001. A tuntuni lokacin da aka zo a ƙaddamar da wannan harkar e-registration ɗin, shi mai girma shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, ya ba mu umarnin cewa kada mu yi wa kowa rajista, ma'ana kada mu fara e-registration ɗin nan har sai mai girma gwamna ya fara yi tukunna, an fara yi masa. To kaga tun da shi za a fara yi wa, kaga 001 001 shine katinsa, kuma shine na farko a cikin wannan mazaɓa ta Ɗiso.
A yammacin Lahadin nan ne daraktan yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana cewa gwamnan zai tsunduma jam'iyyar APC a yau Litinin bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP a Juma'ar da ta gabata.